Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Gaskiya al'ummar Najeriya yanzu akwai wata damuwa da take gagaruma, ba ma kankanuwa ba. Saboda ni ganau ne ba jiyau ba. Wani wanda ya je ya kai niƙansa layi, yana kan layi kafin ya zo, ya zo ya tarar da an ɗauke niƙansa. Da ya zo ya tambayi mai niƙa ina niƙansa, aka yi ta lalube lalube ba a gan shi ba. Kawai sai ya garzaya zuwa police station, ya ce wallahi sai ya nemo mai niƙansa. Abin mamaki, abin da zai ƙara ɗaure ma kai, 'yan sanda ba su yi wata wata ba, suka zo da mota guda domin tafiya da wannan mai niƙa. Ana ta takaddama, ya ake ciki, ya ake ciki, sai wata yarinya ta ce ai ta ga wani da wannan niƙa, ga gidan da ya shiga ma. Ana shiga cikin wannan gida, ina tabbatar muku, sai suka ga wannan mai gida da aka yi sallama da shi, ice eh, ni na ɗauka, ku shigo ku gani. Suna shiga sai suka gari wasu magarin suke hambuɗa haka, ana bin shi da ruwa a cikin randa. To hakan ya ba su tausayi, 'yan sanda suka kira mai ainihin niƙan nan, suka ce yanzu ya za a yi, kaga dai halin da ake ciki. Shi kansa jikinsa ya sanyi, ya ce to ba yadda zai yi, ya haƙura. Abin da zai ɗaure ma kai, komawa 'yan sandan nan cikin gida a police station, sai suka harhaɗa 1,000, 2,000 biyu, dubu waye dai, suka haɗa kuɗi mai nauyi, suka siyo garin masara, garin shinkafa, a garin masara da garin dawa da ɗan kayayyaki, suka siyo, suka dawo wannan gida suka kawo. To gaskiya gwamnatin jiha da ta tarayya akwai matsala gagaruma a Najeriya, duba da akwai waɗanda fa sai sun fita kasuwa sun yi abin da za su yi, ko da ko wani abubuwan da suke na kasuwanci, sannan suke dawowa fa suke kawo kuɗi a girka musu abinci. Wani sai ya tafi ike dawowa i kawo na rana fa, ya ƙara koma i dawo ya kawo na dare. Yanzu an killace mutane a gida, ba a ba su komai ba, ba abinci, ba wani abun kulawa. Motar tallafi ma ta biyo ta layi ba ta biyo ba, sai dai ta manpol ko ta ma'aikata. To sai dai ta ma'aikata wadda da ka fito a kwarara ma bulala wannan. To muna kira da gwamnati, idan ma tana tunanin cewa akwai waɗanda ya fi ƙarfin cinsu, to akwai waɗanda majority ba su fi ƙarfin cikinsu ba fa. Za a ga mutum a riga da hula, wannan ce menene, wadata ce ta zuci da kuma wannan. Wallahi ni wanda na gani da wata babban riga da hula, kai ka ce ciyaman ɗin local government ɗinku ne, amma wallahi naira ɗaya baya maganinta. Haka gidan aka ci ba wannan kawai dai kun san mutanen Kano akwai kifaɗi. Za a ga mutum da manyan kaya da hula, amma 5,000 sai ta gagare shi. To don Allah muna kira da roƙo ga gwamnatin jiha da ta tarayya ta biyo lunguna-lunguna da kuma 44 local government ɗinmu, da kuma 44 local government ɗinmu, da su zo su taimaka wa matasa da kuma yara da kuma waɗanda suke da iyali. Akwai waɗanda suna da mata huru hudu, mata uku uku, duk sun komo ɗaiɗai, wani ma ya haƙura da auren gaba ɗaya saboda wannan yanayi da ake ciki. Nan an tashi me za a ci, in an fita ba fita za a yi ba, kullum kana gida. Wani akwai aurarrakin da ya mutu da yawa fa saboda rikicin da yake faruwa tsakanin uwar gida da ko amarya ko da mijin ko da waye. To kana zaune a gida ba inda ka je, kuma kana kuma haushin baka samu komai ba, kullum naka ne suke fita sun ma ƙare, ko tallafin ka ya riga ya ƙare. Ka zo kana faɗar wata magana irin tama ko shagube ko da wasa, za ka ɗauki mataki nan take, immediately. Yanzu duka maza gaskiya a iya nan suke. Yawwa, wannan dai ɗan takaitaccen saƙo ne da gwamnatin jiha da ta tarayya, don Allah don Annabi da ku taimakawa 'yan Najeriya, a taimakawa 'yan Najeriya, taimakawa 'yan Najeriya suna cikin wani yanayi wanda ba kowa ne zai fito ya rinka faɗin wannan maganganu ba. Amma shikenan, wannan fa kuma ko da ba dan an ce a taimaka ba, nauyi ne fa da ya rataya a kan wanda dukkan wanda ya kwana da yunwa ko ya kwana bai da abinci, wallahi Allah ba zai iyale ku ba. Kawo tun daga kan matakin kansila ya kawo ya kai shugaban ƙasa, kowanne fa akwai nauyin da adadin da Allah ya ɗora mai a kansa. In ya san ba zai iya ba, sai ya sauka ya ɗauki wanda yake ganin zai iya ya bashi.
Ko kuma ya san ba zai iya ba, bai kamata ma ya fito takara ba, ko bai kamata ma ya fito da ambition ɗinsa ba na yana son ya wakilci wasu al'umma. To wannan kira dai da fatan wanda ya ji zai yi share domin wasu su ma su gani, ya kai wannan sako har ya kai ga waɗanda aka yi domin su.
Lafiya kalau.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sako daga Hafizu ba wanda aka fi sani da Official.